Jama'a, assalamu alaikum. Za mu saurari labaran mujallar Matashiya. Yau muna 14 ga watan Muharram, shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daida 3 ga watan Satumbar shekara ta 2020 miladiya. Ga labaran bi da bi. Gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle ya naɗa mahaddacin Alƙur'ani da ƙasar Saudiya ta yankewa hukuncin kisa a matsayin mai bashi shawara bayan an ceto shi daga ƙasar. Mai magana da yawun gwamnan Zailani Baffa shi ya sanar da haka, yayin da ya ce iyalan Ibrahim sun gabatarwa da gwamna Matawalle ƙorafinsu akan halin da ya shiga a ƙasar Saudiya. Zailani Baffa ya ƙara da cewa Ibrahim ya je aikin haji tun a shekara ta 2017, kuma 'yan sandan ƙasar suka kama shi bayan samun wata jaka da aka sanya sunansa da hotonsa da kuma ɗauke da miyagun ƙwayoyi a ciki, lamarin da ya sa mahukunta a ƙasar yanke masa hukuncin kisa. Ko da a shekara ta 2019 sai da aka ceto wasu mutum biyu 'yan asalin jihar Kano daga ƙasar, bayan an sanya musu jaka mai ɗauke da sunansu tare da tarin ƙwaya a ciki. Wata ƙungiya mai zaman kanta ta ceto wani yaro mai kimanin shekara 16 a garin Daura, jihar Katsina, bayan tsare shi na tsawon shekara 4 ba tare da samun kyakkyawar kulawa ba. Mahaifin yaron mai suna Salisu Umar ya tsare ɗan nasa ne sakamakon shanyewar ƙafan yaron guda ɗaya. Tun a baya mahaifiyar yaron ta rasu shekara 6 da ta wuce, wanda hakan ya sa kakarsa ta ɗauke shi kafin ita ma ta rasu daga baya. Sakamakon haka yaron ya dawo wurin mahaifinsa da zama, wanda kuma daga baya ya tsare shi a gida tare da hana shi kyakkyawar kulawa. Wakilin ƙungiyar SID Aminu Gambo, wanda su suka yi fafutukar ceto yaron, sun tabbatar da cewa sun kai rahoto ga jami'an 'yan sanda don gudanar da bincike a kan lamarin. A nan kuma ƙungiyar ƙwadago a Najeriya ta yi watsi da ƙarin farashin man fetur da gwamnatin tarayya ta yi a jiya. Haka kuma ta ce bai kamata a yi ƙarin farashin man fetur a daidai wannan lokacin da ake ciki ba. A watannin baya gwamnati ta yi ragin kuɗin man bayan samun faɗuwarsa a kasuwar duniya, lamarin da ya sa aka dawo sai da shi 125 a duk lita guda. Haka su ma 'yan majalisar tarayya na jam'iyyar PDP sun yi watsi da sabon ƙarin farashin man, yayin da suka bayyana cewa bai kamata a yi ƙarin farashin man kai tsaye ba, kamata ya yi a yi nazari kafin ɗaukar irin wannan matakin. Gwamnatin ta ƙara farashin man ne wanda ake siyar da lita sama da naira 160, saɓanin naira 150 da aka sanya bayan ƙarin da aka yi yayin da farashin yake a naira 145. Kuna sauraron labaran ne daga nan ɗakin yaɗa shirye-shirye na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyan mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya, ko ku bayyana ra'ayoyinku akan shirye-shiryen da muke kawowa ta kan namba 08096399266. Ku dakace mu kafin labaran ya ci gaba. Barkanmu da dawowa. A nan kuma an yi kira ga matasa su ringa amfani da wayoyinsu wajen yin karatu da kuma binciken da zai amfanar da rayuwarsu. Sakataren kuɗi na kasuwar waya ta zamani GSM Hafiz Suleiman Dala shine ya yi wannan kiran a cikin shirin Ana Yi da Kai da aka gabatar a jiya.
Yawanci zaka ga wayoyin nasu masu ƙaramin zango ne ma zaka ga a sa irin waƙoƙi haka da bidiyoyi, kullum ta Allah zaka gan shi cikin kallo ko kuma a cikin jin waƙoƙi.
Na'am.
Yawanci jin waƙoƙi haka zaka ga ya fi ga ɓangaren mata. Gaskiyar lamari zaka same su da dama Yawanci 'yan su kwanta su huta ne, su kunna wayar su, su ji kiɗa, su ji waƙa. Yawanci sun fi amfani da wayarsu ta wannan ɓangaren.
Daga ɓangaren maza kuma fa?
Daga ɓangaren maza su kuma majoratin wayarsu sun fi amfani da ita wajen chatting. Matashi a daidai lokacin da yake matashi yana jin ganiyar shi matashi ne, sai aka ɗau waya aka bashi, ko kuma a'a ya wa kansa waya. To yana da kyau yi amfani da wannan wayar ta hanyoyin da zai amfani wannan wayar, ya tabbatar da eh, lallai wannan wayar na siye ta kuma alhamdulillah na amfane ta.
Hafiz ya ƙara da cewa abun takaici ne yadda matasa suke amfani da wayoyinsu a yanzu. A don haka yake kira ga matasa da su kasance masu amfanar da kansu ta hanyar amfani da wayoyinsu wajen yin binciken da zai amfanar da kansu da kuma ci gaban ƙasa baki ɗaya. Hukumar da ke yaƙi da hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya NDLEA reshen jihar Kogi ta gano wata ƙatuwar gona da aka shuka tabar wiwi a ciki. Kwamandan hukumar na jihar Alfred Adewumi ya sanar da haka a jiya. Adewumi ya ce gonar an gano ta ne a Okula da ke ƙaramar hukumar Afu. Ya ƙara da cewa tuni jami'an hukumar suka kama wani mutum mai kimanin shekara 42 da ake zarginsa da mallakar gonar a lokacin da ake zarginsa da mallakar gonar lokacin da yake ƙoƙarin hana jami'ai lalata gonar. Daga ƙetare kuma, kamfanin sada zumunta na Facebook ya kulle manhajar mutane sama da 800 a ƙasar Pakistan cikin watan Agusta da ya gabata. Kamfanin ya faɗi dalilin na kullewar yayin da ya ce masu amfani da manhajar da aka kulle ba sa amfani da ita ta hanyar da ya kamata. Jimillar mutanen da kamfanin ya haramtawa amfani da manhajar tasa sun kai kimanin mutane 70,000 tun daga shekara ta 2017. Ba iya Facebook ba ne ya kulle mutane manhajar tasu ba, har da masu amfani da Twitter, sakamakon yin rubututtukan da zai haifar da rashin zaman lafiya musamman tsakanin ƙasar da kuma ƙasar Indiya da take maƙwabtaka da ita. Daga fagen wasanni kuma, mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafar Napoli ta ƙasar Italy Alex Meret zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafar Inter Milan. Gidan rediyon ƙasar ya rawaito cewa an cimma matsaya tsakanin ƙungiyoyin biyu. Sai dai kuma mai tsaron ragar zai koma tawagar Inter a kakar wasa mai zuwa. Alex Meret mai kimanin shekara 22 ɗan asalin ƙasar Italiya ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafar Napoli daga ƙungiyar ƙwallon ƙafar Udinese a shekarun da suka gabata. Ƙarshen labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim, sunana Bashir Muhammad da na karanto nake cewa bisalam.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Kaho, mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare, yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku.